To gaskiya wannan rushe-rushe da gwamnati mai ci take yi ba ma jin daɗi. Saboda wannan abu ni a nawa tunanin da na kalla yana neman ya ɗan taɓa tattalin arzikinmu. Saboda harkar kasuwanci a ɗan kwana biyun nan ta yi ƙasa kaɗan. Saboda akwai mutanen da suke da shaguna musamman kamar filin Idi da sauran wurare da aka ɗan tattaɓa su, wanda yanzu suna zaune a gidaje ba su da abubuwan da za su yi. Kuma ga iyali ga yara da makamantan wannan, kaga ya kasance mutum yanzu babu wani abu da yake hannunsa da zai samu ya ci da iyalinsa. To shi yasa muke kallon wannan abu a matsayin da gwamnati ta tsaya ta duba ta gani idan da akwai wani gyara da za ta yi game da wannan rusau ta yi, tunda ita take da dama, kujera ɗaya ce, ita kujerar da ta yi wannan abun ita ce kuma kujerar da yanzu ake suke kai. Saboda haka kamata a ce inda wani tsari da za a fito da shi na a ga cewa an janye wannan abu, to kamata ya yi a fito da shi, saboda mutane suna cikin wani yanayi gaskiya.
Kamar bayan wannan akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a matsayin ku na 'yan kasuwa sakamakon haka?
Eh, ƙalubalen mu guda ɗaya shine yawancin akwai kwastomomin mu da ba sa shigowa. Saboda yanzu misali kana da kwastoma a Katsina ko a Kaduna ko kuma a Zaria ko a Jos, ya san kana masallacin filin Idi ko kuma ya san kana wani waje a cikin wuraren nan da aka taɓa. To zai ringa tunanin ya za a yi ya zo ya samu shi wannan kwastoma nasa ya siyi kaya a wajensa. To saboda haka suna ta yi mana waya, suna kiran mu akan cewa yaya, sai mu ce kantinan mu gaskiya babu, saboda duk a rushe suke, babu kaya, ba mu da yadda za mu yi. Saboda haka su ɗan jira mu gani zuwa wani lokaci. Ba mu sani ba ko gwamnati tana da wani tsari akan wannan lamarin. To shine muke ta kira da gwamnati akan cewa ta duba wannan lamari, idan da yiwuwar janye wannan rusau kamata ya a duba a janye shi, musamman ga mu 'yan kasuwa inda ya shafi ɓangaren kasuwanci da muke yi.
Ya kake kallon ci gaba da yin rusau in gwamnati ta kafe su ta ci gaba da yi? Wace shawara za ka bata?
Gaskiya ni dai a shawarar da zan ba gwamnati, kamata ya ta yi haƙuri ta janye wannan al'amari. Saboda janye wannan al'amari shine kamar mafitar jihar Kano. Tunda kusan kamar duk da an riga an yi wasu wuraren, wasu wuraren ba a yi ba. Amma idan da akwai wani gyara da gwamnati za ta iya yi, ya kamata ta yi, ta ga cewa idan ma wasu hanyoyi aka biyo wajen mallakar wannan abun, hanyoyin ba su daidai ba, to za ta iya zama ta gyara ko ta zauna da mutanen nan ta ce step kaza, step kaza duk ba ku bi daidai ba. Kamata yi ku biyo hanya kaza a gyara a ga cewa an fita daga cikin wannan ƙalubale.